Kafiran zamanin Annabi abin da ya hautsina musu ƙwaƙwalwa kenan. Kafiran yau ma haka ne. Ka mutu, ka rididdige, ka an gurin ma an yi titi a kai, ƙasar ma an kwashe ta, ka koma babu kai ko ƙwallo ɗaya. Sai Allah ya ce duk sai na dawo da ku. To sai kuma wani abin ya kuma hautsina musu ƙwaƙwalwa. Tsawon tafiyar lokacin ya wuce tunani, shekaru dubbanni malam. To yanzu har yanzu ana nan ana sauraron akwai ubangijin da zai zo itashi waɗannan. To baka tuno sanda kai kuma baka nan ba? Hal ata alal insan hinun min ad-dahri lam yakun shay'an, kaji fa, lam yakun shay'an mazkura. Kai kanka ba zikiru ma a tare da kai, ba a san ka ba, ba a san kai kanka ba ka san akwai ka ba. Wa'anda za su haife ka ma ba su san akwai ka ba, ba su san sunan ka ba, ba su san ka ba, ba su san sifofin ka ba. Allah ya ce a cikin iko na ne na fito da ɗan adam kawai sai ya gan shi, mutane suka gane shi, shikenan aka fara sassabawa. Wasu al'amura na rayuwa suka sa har mu'amala da ɗan adam yayi ƙarfi. To kuma daga nan ne yake so idan ga yanke lamarin mu hukunci. Na abin ya fi ƙarfin haka. To kiyama akwai ta, ba mutuwa.